Kaddara ko ganganci.
Madalla, ga na Allah ya kawo dan hajiya da kaina ba sako ba. Kamar yadda ne wa masu sauraro alkawari cewa za mu bibiye ka kamar yadda ka ce a ka bibiye waccan mata taka, to mu ma gashi mun bibiye ka a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u Sadiq Baby Nice ce kai tsaye, kuma gani ga dan hajiya inda nake iske shi a wannan lambu kayatacce, wanda ni kaina nakan ƙoƙari in ga na ji daɗin zuwa lamban nan, ba don kuma ba saboda na san duk sanda tashi tafiya akan ɗan yi wani ɗan kulli na musamman. A miƙo. Dan hajiya, gashi yau na same ka har da abokanai. Wancan lokaci na same su suna ta musun bal, yau kuma gashi suna tattare da kai. Da alama su ma sun zo suna ɗebe maka kewa. A wancan makon ka haɗa ni rigima da masu sauraro cewa na katse su, to lokaci ne ya halinsa, shi isa masu sauraro suka ji na wato na sa musu almakashin lokaci na gidan rediyo an datse. Bayan wato kun gama kuna cikin wannan waya kai da ita bebin taka, kamar yadda ka faɗa, ta ce da ka san kana son ta tai kwana kaza baka bibiye ta ba, daga nan kuma menene ya faru?
Jama'a salamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, bayan anti baby ta muku bayani, gaskiya lokaci ne kuma ku yi haƙuri, labarin ne na tsayi. Amma idan kuka bibiyo mu a hankali a hankali, insha Allah za a kama gaci, insha Allah.
Na.
Zan ba da haɗin kai sosai kamar yadda kuka sani, don wannan bai zama ilimi ya ilimantar da mutane, ko ba haka ba?
Na.
Inda aka samu kuskure mutum ya kiyaye, inda kuma ya zanto ganganci ne kamar yadda aka ce kaddara ko ganganci, to mutum sai ya ƙoƙari ya kiyaye. Kun ga ni na yi karatu, dan ana digiri ma ni na yi digiri ta wannan ɓangaren.
Na.
Alhamdulillah, kamar yadda kika tambaye ni, na ci gaba da bibiyar ta akan cewa kina ina kina ina. Ta ce da ni, ka san da kana so na zai na kwashe kwana 19, amma baka kira na waya ba, baka zo gidanmu ba, yanzu kana so na kai mun haka?
Mm.
Sai na ce ya zaki faɗa min wannan? Kar ki mance fa ga yadda muka da ke cewa kar ki fita, kika sa kafa kika tsallake kika fita. Bacin ran wannan abu. Kuma nake tunanin cewa haƙiƙanin gaskiya kin gaya musu gaskiyar lamari. Ya aka yi su a matsayinsa na iyaye su ba su bibiye ni ba? To duk wannan abu dan Allah ki tattara a manta da shi. Ba batun magana bincike bincike, kawai komai ya wuce. Yanzu menene bai solution? A ina kike, kina ina, ki gaya min inda kike. In kuɗin mota ne baki da shi, zan sando miki, zan yi miki transfer ki dawo gida.
Mm.
Idan kuma kina da kuɗin mota, to lalle lalle wannan umarni ne nake baki, dawo ɗakin mijinki. Kin san cewa da aure akan ki, aure na akan ki.
Mm.
Idan sona ne baki yi, gwara ki fito ki gaya mun, kada ki ba aure na wahala.
Ba ku fara guje-guje ba.
Dan Allah dan Annabi ki dubi girman Allah ki dawo ɗakin mijinki. Sai ta yi dariya irin ta basawa.
Me ya ja haka ne?
Sai ta yi ai tsiyan nasara sai za ki gida.
Allah.
Ai bebin da ka sani, wannan bebin ta koma wata irin bebi wadda baka santa ba.
Kaddara ko ganganci.
Nace da ita, kai me haka dake? Dan Allah na yi miki alƙawari, wallahi sun matallahi ne miki alƙawari, matuƙar kika dawo in har suna ne baki yi, ni zan ɗauki takardakin baki. Kar ki saba Ubangiji. Kada don wata biyan buƙatar ki dan ƙoƙarin ki musguna min a cikin zuciyata ki saba wa Allah. Ki yi haƙuri ki dawo ɗakin mijinki. In kuma wannan ne baki so, ni na yi miki alƙawarin wallahi zan baki takardaki. Tace ai ina wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Kaddara ko ganganci.
To.
Wallahi ba za ka gani yanzu ba. Nace to yanzu dakata, wai yanzu a ina kike? Tace ina ruwanka da inda nake. Nace dan girman Allah ki ga mu inda nake. Tace to ni yanzu ma zancen da nake maka ma ba a Kaduna nake ba, ina Abuja. Nace Abuja a hannun ta yi transfer.
Ta yi transfer kenan.
Abuja a hannun wa kike? Tace tana gurin dan uwan babansu.
To.
Sai nace haɗa ni da matarsa. Ya ce ta me haɗin ka da matarsa? Sai nace abin da ya haɗa ki da matarsa ni ma shi ya haɗa da ita.
Mm.
Tace to wallahi ba ka yi son haɗa ka da ita ba. Malam da Allah ka ja gefe ka ƙyale ni. Ka bar ni da abin da yake damu. Nace ni duk ba wannan ba. Ki haƙuri ki dawo ɗakin ki. Nake ta lallashin ta da ina tausasa ta. Daga ƙarshe kawai ta kashe wayarta.
Mm.
Bayan ta kashe wayarta, gari ya waye, na kirawo su, duk wanda na kira ina da alhakin da zan kira shi, na kira shi ne mishi bayanin cewa fa ga halin da ake ciki.
Da halin da ƴan uwanta.
To wani sharri irin nata, duk wanda ya kira ta a waya in dai ba nan ba ta baya sun ba za ta daga ba.
Au duk ƴan uwan nan nata.
Duk ƴan uwan nata wallahi nan ba ta kaɗai za ta daga. Ni kuma kawai in banda jan kunne babu abin da ake mu.
Ake maka.
Eh, ba za a dawo ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi an ki a yi kaza din, an ki a yi waye kaza kaza.
Ka shiga taitayinka. Mm.
Ai kwaran nan katsam ina kira waya sai na ji wani ƙato ya daga.
Kaddara ko ganganci.
Mm?
Eh, sai wani ƙato sai daga. Ina kira nace salamu alaikum. Yace amin wa alaikum salam. Nace malam dan Allah ina mai wannan wayar? Sai ce kai haba malam za ka raina mun hankali.
Kawai daga daga waya ka ce ina mai wannan waya, to ban san inda take ba. Nace a abokina, abun fa ba na faɗa ba ne, abun ba na rikici ba ne ba. Kaga ban san yanda kuke da mai wayan nan ba. Yayanta ne kai, kanin mahaifinta ne kai, wanta ne, a'a dan uwansu ne wani shakiki, ban sani ba. Haka ni ma a ɓangare na baka sani ɗaya daga cikin ko ina daga cikin waɗanda na sabo maka ba.
To amma ka tambayi yan uwanta, tana da yan uwa a Abuja ko Kaduna?
Wallahi ni ban tambaya ba, amma daga baya na yi bincike. Amma bari ni tukun, ina so in karkare miki zancen shi wannan bawan Allah.
To.
Shikenan bawan Allah ka sai ta yayi, to kai malam, ai kai ma abin da kai bai dace ba. Ta yaya zaka kawai daga kiran waya ka tambaye ni ina mai wannan waya? Ajiya ka ba ni. Nace mai gida, kada fa ka zo daga baya ka ji kunya, baka san waye ni ba, kada ka ji kunya, dan Allah dan annaba ka gaya min, ka gaya min dan Allah tana ina. Kawai sai kanina yana kusa da ni, sai wuf sai karɓi waya a hannunsa, sai ce mai gida, ta Allah kai haƙuri, ba wayan hakan yana nufin wai cin mutunci ba ne ko wulakanci.
In ji kaninka?
Eh, in ji kanina. Wannan bawan Allah da kake tare da shi mijinta ne. Sai na jini ko ban ji daɗin saurin bayyana mishi matsayina da ya ba.
Kanan naka.
Eh, na fi son a kai shi bango tukun, in ƙura te ƙura, to sai a bayyana mai cewa ni miji ne Dan a samu bayanai.
Dan a samu bayanai.
To shi kuma abin kamar irin ka samu wani report making ne kana zumuɗi a kansa, kamar dai wannan report ɗin da kuke dan yayyada shi ɗin nan, ana zumuɗin ajiya a ƙarshen labari yake ga, to haka shi ma yake gaggawa ya ji ya ina a ina take da zama, ya za a yi a dawo da ita. Kowa ya damu, duk wani masoyi na ina ga miki babban burin sai an ce ta dawo, saboda gari ya ɗauka kowa an rasa inda wance take, ta tafi ba a san inda take ba, hankalin kowa ya tashi. To shine sai yake cewa ba ma wannan ba, shin dan Allah inda take a hannun mace take ko kuma gurin namiji take? Sai ce gaskiya inda take tana hannun mace ne, ko ba haka ba? Na ce mace, sai ce macen tana da miji? Yace eh tana da miji, amma mijinta ba zaunanne ba ne ba. Na ce da Allah akwai, ya ce da Allah akwai alamun akwai relation a tsakaninsu? Yace eh akwai relation.
Da shi wannan din na Abuja.
Eh, sai ce to dan Allah kai me matsayinka a gurinta? Sai ce shi magana ta domin Allah ba zawarasa ce.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ta ija tarka.
Sai ta yi to kai yanzu ta gaya maka ba ta da aure ne? Sai ta ai ta ce shekarar ta 2 rabanta da mijinta.
Salo.
Yace haka ta gaya maka? Yace to ga mijinta bari in haɗa ka da shi. Sai nace da shi abokina, ya ce na'am. Nace na rantsa da girman Allah mijinta ne, kuma tun da nake da ita ban taɓa mata barazanar saki ba saboda san da nake mata, amma tun da har ta amince ta ce kai bazawarinta ne, har ta kula soyayya da kai, to ni kai min wata alfarma guda ɗaya, dan Allah ka ba mu address ɗin gurin nan, za mu zo mu dawo da ita gida. Idan muka dawo da ita gida, to in Allah ya so ya yarda zan sauwaƙe mata, in ya so kai sai ka aure ta ka zama madadina.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ka gane ko? Sai yake tambaya ta wai me sunanta, na faɗi sunanta. Na ya sunan ɗanta, dan akwai yaro na a hannunta. Yaya sunansa, na faɗi sunansa. Yace to ai yaron ma bai da lafiya, har ma na kashe mai kuɗi. Kaji kaji, sai mutumin ke saki jiki kuma.
Shi ba zawaran.
Eh, sai ya saki jiki.
Kaddara ko ganganci.
Ya fara bani, ya rinka amai, ni kuma ina sauraron Ina zan lahi amansa, na san irin aman da aka yi.
Kana lashewa.
Kawai da yana bani dai jawabin ina karɓa. To da haka har magana sai na je gurin iyayena muka zauna, na kunna hansu firi, na ce to ga bayanin bawan Allah nan, an samu bayanin baiwa Allah nan, ko ba haka ba, amma muna ta bibiya mu samu mu gano a inda take. Yi min alƙawarin gobe in Allah ya kai mu zai mun ainihin wannan kwatancen inda suke, sai mu je. Ayyuka mutum ne yake yana zuwa da ya dan dake cikinta, ya ce to ke kin san kina da miji, amma kika gaya min cewa baki da aure, waye kaza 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 kaza. Sai cewa ta yi da kai da kuka yi wa, sai nuna mata ai akwai wani bawan Allah da ya kira ni je da kin ji kin ji bayan kin kai wai ki caji, kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji kin ji, tunda shi gayan cajin waya yake. Sai ta ce shi ya kirawo ka kuma me kace mishi? Duk ya kwashe ya gaya mishi. Ta ce to wallahi wannan mutumin ka kiyaye shi, SS ne, in kana so kai asarar rayuwarka wallahi sun matallahi ka ci gaba da in ya kira waya ko kuma ka bashi namba ka ci gaba da bibiya, wallahi zai halaka ka. Don wannan wallahi ya shiftin ɗinka ba, ya shiftin ɗinka ba wani abu ba ne ba gun.
Ya harbe.
Ya harbe ka ba wani abu ba ne ba.
Kaddara ko ganganci.
SS ne na jikin gwamna, ka kiyaye shi. Ta tayan mai da hankali, ta tayan mai da hankali.
Kuma shi ne mijin nata? Amma bata ce kai mijinta ba ne ba?
Ta nuna mai ni din ne SS din ai.
Eh, to amma ya duba ta mana, tana jikin gwamna ya yanayin ta yake.
To amma kuma ai shi tunda ta mai da shi sokorodo, ko ba haka ba? Shi sai ya karɓa a haka, ko ba haka ba?
Gaskiya kuma tunda ta ce gashi, ka san mutane da tsoron kaza.
Yawwa. Ko ba haka ba? Kuma kin san shi a nan rayuwa za ka ga mutum yana wani matsayi tunda Lokacin bata irin shiga muguwar wahalar nan da ke tunani ba, ba wani muguwar kama a tattare da ita.
Na gane.
Ko ba haka ba, tunda Allah ya yi mata kyan jiki. Ko ba haka ba, yayin da za a yi ta shiga irin wannan mummunar kamar da yadda zaka ganta kare ta. To don haka muka yi ta lallahin bawan Allah na har ta firgita shi da wannan zancen, sai ya shiga dimuwa da tashin hankali. To yanzu matan nan ta ce da ni gashi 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 gashi, ya fara saka a cikin zuciyarsa. Sai na kira shi a waya, sai ce malam ni fa ba zan ɓoye maka ba, harkan nan fa tsakani da Allah. Na ce a'a. Sai na ce da shi dan Allah dan annabi wannan aikin Allah ne zaka yi, ka taimaka mu. Sai ce da ni to ya yadda, saboda jikinsa ya sanyi kalau da maganganun da na ga mishi, jikinsa ya laushi. Tunda ta sata sai na ta tuttura mai na tsoron Allah, na ce ka tuna Allah zai tambaye ka ranar da baka da kowa baka da komai, za a tashe ka tsirara. Ka yi tunanin wannan lokacin. Wallahi mutumin nan da yake da tsoron Allah a cikin zuciyarsa kuma sai release kawai, sai ce to zai haɗa da ita, za su je zai yi confirming din lalle maganan da gaske ne, really ne haka ne. To kuma shikenan sai cikin ikon Allah sai ya je gani ga ita, gani ga ita, ya ce ga wanci ga wana gani kuma nan kuma ga mahaifiyata ga mahaifina ga ƴan uwana, duk mun yi ayari na kunna Mun yi da'ira, ana sauraron bayani daga gare shi.
Kun yi da'ira.
Sai mun flashin sai na kira shi, salamu alaikum. Nace amu alaikum salamu. Wane? Nace na. Yace gani ga wance ga wani ga kuma gani. Sai nace to alhamdulillah masha Allah. Sai ce kamar yadda kace ka ce wance matarka ce. Nace ƙwarai da gaske. Yace wannan ta yaya zan tabbatar da matarka ce? Sai nace da shi na rantse da girman Allah da ya halicce ni, wance matata ce, kuma ko barazana saki ban taɓa mata ba tunda muke da ita. Yace to ke ko me zaki ce? Sai ta yi ka ji tsoron Allah, duk abin da zaka yi a rayuwa ka ji tsoron Allah, ba tun yanzu bawan Allah nan yake bibiya ta ba, da na samu mijin aure sai ya rusa shi.
Wato a zuwan kun rabu ma auren ya mutu ma, irin kana ta mata bita da kullun ta samu wanda zai aure ta.
To wallahi yanda ya haka haka take faɗa cewa zuwan ina bibiyar ta ina rusa mata lamarin aurenta, dan me yasa zan mata haka, ya nake nema in cuce ta in zalunce ta, wallahi Allah in kiyaye ta, waye kaza kaza, maganganu dai marasa daɗi. Har ran iyayena sai ya ɓaci, sai suka ji abin bai dace ba, kawai in kashe wayan nan, ba mu ya ɗaga min hannu kashe wayan nan, sai na kashe. Muka shiga rudu ana ta jujjuya maganganu, aka ce to wannan magana a bata ana menene abin da ya kamata a yi? Sai muka ce to abin da ya kamata a yi shine addu'a ita ce kuma wannan al'amari. Sai ba mu ce ni yarinya na nasa wannan anya tunaninta ne, anya tunaninta ne wannan tunanin. Yace in ne wa yarinya na kyakkyawan da ta mutu ne kirkice, ba mutu ne banza ba ce, amma anya ba akwai wani abu al'amari boyen wani al'amari da wani ne yake tsora ta yake ayyana mata wannan abubuwan ba.
To amma in ba mu manta ba a baya ai ka ba mu labarin cewa ta canja rayuwarta, ta fara shiga tana hulɗa da matan unguwa har da cin bashi da dillanci da dai sauran irin wannan. Ko kana tunanin cewa irin waɗannan abubuwan ba za su iya yin tasiri a kanta ba?
To ba abin mamaki ba ne, amma ko babu komai aikin gashe dan abokin mata ne, dan abokin su ne, tare da shi suke yawo, ko ba haka ba? Kuma yawo suke da jakarsa, yana riƙe musu jaka shi yake yawo da su. To kin ga shi shedan din.
Shi shedan
A'a to ai haka ne mana anti baby, ki kalla ki gani mana.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Ai shine abokin shawarar su. Sai dai kawai dai Allah ya kiyaye kawai, wanda Allah ya tsare ta su ya tsare ta, wanda kuma su tsare ta ba su ne suke cikin tsirkaniya kuma mota a randa.
Allah ya
To shine dai nan muka yi ta baban mu yayi ta cewa to wannan al'amari me ya kamata a yi, addu'a ya kamata a yi akan wannan al'amari. Shine muka rinka dan karkasa addu'o'i, karantun yara ne, gurin malamai ne, muke cewa da Allah ga buƙatar ma taimaka mana da addu'a ga halin da ake ciki. To shine sai baban mu ya dan gaggayawa bayan Allah da ya ga zai gaya mu ko muka dora daga inda ka tsaya. Ana nan kuma baban mu sai rinka kallo na, yana kallon yanayin da nake ciki, dan ba zan ɓoye miki ba, tattara ne na koma gidanmu da zama.
To.
Wallahi na kika san budurwa haka ake kula da ni, a bani ci a bani sha, in na dan fita nan da can a ce ku leƙa mana ina yi.
Lamarin duniya ya sa ni ɗimota.
Saboda ana tunanin kada in je in yanke jikin fada banza. A zo ana cewa gashi gashi na shiga cikin wani yanayi.
Rashin lafiya kai komi.
Eh to gaskiya zuciyata a lokacin nan rinka bugawa ta na shiga dimuwa da tashin hankali anti baby. Wallahi wallahi sun matallahi ji nake kamar ni kawo ba ni ba.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa.
Na farko ban san halin da aure na ke ciki ba, wahala ake bashi, a'a riƙe mun shi aka yi hannu biyu ana kula mun da shi, a'a ya matsayin ɗana da yake ciki, shin ɗana na yana samun cikakken kulawa ko baya samu, shin wai shin ma yarinya nan yaushe za ta dawo ne?
To batun riƙe maka hannu aure hannu bibi dan hajiya, bayan ka ji muryar wancan katar, ina batun tunanin an riƙe aure hannu bibi?
To ai kin san wani lokacin Allah ya taimaka.
Eh to.
Shi wancan dan uwan nasu idan bai kawo ziyara ba, to in Allah ya taimaka za a dan saka jin tsoron Allah rinka baina baina ana baya baya da a riƙe mutuncin auren ko ya yake masada, ko ba haka ba? Idan har Allah ya sa aka yi wannan alhamdulillah da sauƙi, ana iya dawowa ma a zuwa sulhunta juna a cigaba da zama, ko ba haka ba? To amma so dai muka yi ta addu'a har In na kira na layin ta ma baya shiga. Ta kulla layin ma, ta aje layin ma kwata kwata ƙasa. Baban mu ya duba halin da yake ciki. Hakikanin gaskiya ta baby, baban mu ya tausaya mu. Mutum ne mai tausayi. Ba zan mance ba, akwai lokacin da na tar da shi yana cikin ɗaki. Wallahi ya juya baya, bawan Allah nan addu'a kawai yake zabga mu. Allah ka cire yaron daga cikin masifar da yake ciki. Allah ka cire shi daga cikin wannan karnin da yake ciki. Allah ka kawo mishi ɗauki. Allah ka sa wannan abun ka fara ne a gare shi. Wallahi har sai da bawan Allah nan ya ban tausayi. Hawaye ne suka zuba a idona. Na ya juyo ya kalle ni, ya dora daga inda aka tsaya. Na fito waje na haɗa kai da gwiwa. Abin ya dame ni. Nake tunanin wai ni ne nan na tsinta kaina a wannan rayuwa. Ba mata, ba kuɗin, ba ɗana.
Ba su rayuwar Lagos.
Ga ba rayuwar Lagos gaba ɗaya na zama wani
Gara ita ta tafi tana rayuwar Abuja.
Na zama fankan fayo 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 gaba ɗaya, babu komai babu kowa, na zama fanko. Wallahi kawai wannan abin sai ya rinka tamun da hankali. Na rasa inda zan sa rayuwata.
To ya batun iyayenta can Maiduguri, su a wani hali?
Iyaye su ma addu'a suke ciki, kamar yadda nake cikin wannan dima haka su ma suke cikin dima. To amma ban sani ba ko sun dan ji labarin inda take. Amma ni dai na fi su damuwa tunda su suna can, ni ina nan. Ba zan san halin Ita kuma tana can.
Ita kuma tana can.
Kin ga inda abin ya zama kashi kashi kamar kashin dankali. Abin da ya sai dai addu'a kawai. To shine fa na ga miki a nan gurin babanmu dai ya fito daga inda yake addu'a, ya zo ya same ni ya dafa kafaɗata. Wani ka yi haƙuri. Ita rayuwa tana cike da jarabawa. Ka yi haƙuri, komai mai wucewa ne in Allah ya so yadda. Ba na zargin ka, ba na tunanin cewa wani abu kai mummuna, tare da kai nake rayuwa, na san irin tarbiyyar da na baka. Kawai wannan abun ka ɗauka jarabawa ce daga Ubangiji. Allah ne ya jarabce ka, kuma insha Allah sai ya zama alkhairi a tattare da kai. Kai dai ka ci gaba da haƙuri. Na ce ba komai baba, na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan ta wuce, sai muka yi waya da ɗan uwanta, sai yake cewa da ni da Allah duk lokacin da na same ta a waya in karanta mishi, in gaya mishi. Ai kuwa wata rana ba zan mance ba, ina zaune sai na rinka bibiyan nan bata. Wuf, sai na ji wayar ta shiga. Sai na yanki kiran, ban bari ta ɗaga ba. Sai na kirawo shi, sai na ce wani waya wanta fa ta shiga. Ta shiga, eh ta shiga. Yace to alhamdulillah. Ba na minti 10 da yadda muka da ita zaka ji. Ai ko yana kira sai ce wance, tace na ni ne wani. Tace a wani ina wani, ina gajiya ba gajiya, an wani lafiya? Yace lafiya lau. Yace wai wance dan Allah dan annabi menene kai kika kike aikata wannan al'amari? Ki tsoron Allah. Ki tunanin bayan fa rayuwar duniya fa akwai lahira, kuma lahira an je ba a dawowa. Gaba ɗayan mu saka tsoron Allah a cikin zuciyarmu. Idan bawan Allah nan san shi ne ba kya yi, ki fito ki dawo gida, ki zo ni miki alƙawarin zan raba ki da shi. Za mu kashe auren ki aure dukkanin wanda kike so a rayuwa. Amma yin hakan da kike ba daidai ba ne. Ki haƙuri ki dawo. Sai ta ce to ta yi alƙawarin za ta dawo. Ya ce shi za ki dawo? Ta ce rana kaza ta dawo. Ya ce to ba fa zan ƙara kiran ki a waya ba. Ta ce ta je ta amince. Wata rana ina zo bayan ya gaya min washe ranakun da aka ɗauki alƙawarin za ta dawo, muna zaune kuwa sai gata. Sai ce wane? Na ce na. Ya ce wancan fa ta dawo. Na ce to alhamdulillah. To yanzu Allah ya ce to ka zo gida ka same ni, mu zo sai mu haɗa gida. Muka zo muka haɗa, ga ni ga ita ga ƴan uwanta, ga barista abokina, ga wani shi ma abokanai na dai guda biyu. Muka je da mota. Da muka je zan yi bayani, sai barista sai ya ce a'a, mu biko muka zo, ba bayanin ka nake nema ba. Wanda ta ce na'am mun zo biko. Ta ce biko kuma? Sai mana wani irin kallon gefe. Biko kuma? Ya ce biko muka zo. Ga mota nan, ki haɗa kayanki ki shiga mu koma ɗakin mijinki. Ya ce ta ita san bata san wannan zancen ba, mutum magana biko babu shi. Sai na ce da ita to me kike? Ya ce to me kike so a yanzu? Ya ce ita ba wani abu ne dawo da ita ba, ta dawo ne ta ji me zan ci. Sai ce to
A to ga abin da aka ce?
Sai na ce to ni ba wani abu ne zan ce, kawai ni ki bani yaro na, tunda abin ya zanto da haka, kawai ki bani yaro na in baki takardar ki. Ubangiji Allah haɗa kowa da rabansa. Sai ce sai barista ya ce duk ba wannan ba, shin wai ke kina da wani dalili ko ta hujja da zaki kare kanki akan tafiyar da kika yi? Ya ce ta ita ba ta da wani dalili ko wata hujja. Ya ce to me yasa a can kika haɗa da wani? Kin haɗa da wani ko baki haɗa da wani ba? Ta ce ita ta san ta haɗa da wani. Ita ta san ta haɗa da wani. Sai ce to me dalilin da yasa kika haɗa da wani? Ya ce ta ita fa kawai a maganar zai kawai abin da ya da ita kenan. Sai ce to mun yadda, tunda kin ce ke ba za ki koma ɗakin mijinki ba, kuma baki kawo wani dalili na cewa za ki koma ɗakin mijinki ba, to saboda haka za ki biya shi kullun la'ani na za ki mai aure a madadinki. Kin yadda da wannan kuma sannan za ki ɗauki yaron sa ki bashi. Sai ce ta yi ta yadda. Kin yadda? Eh kin yadda. Kin yadda? Eh kin yadda. Sai na ce da ita to da Allah jama'a taimaka min da biro takarda. Allah ya kyauta. Abin ya bani mamaki, ya bani dariya. Wallahi summa tallahi antibibi da kanta ta shiga cikin gida ta ɗauko biro takarda.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ita.
Na rantse miki da Allah.
Duk wannan soyayya da aka zaba.
Duk wannan uban soyayya da aka
Wai ko baka tuna lokacin da ta fara kiran ka tana ron number ba?
Bari ai mun haɗa ran number, mun rabu a ran number. Ki bari kawai abin ba a cewa komai. Wallahi anti baby na ga miki bai Allah ta ɗauko biro takarda, shine fa barista Ya taɓa ne ya ce saki ɗaya za ka yi.
Ya alama.
Eh, saki ɗaya za ka yi. Haka na rubuta.
Amma kai dai a lokacin da ta ɗauko ɗin da ɗungurungun za ka yi?
To ni da man zuciyata tana bani ko in yi ɗaya ko in yi biyu.
Eh.
Ko ba haka ba?
Dan hajiya shi dai ana wannan. To mu je dai.
Eh to ai kin san duk da haka ni fa ba wai har a lokacin nan zuciyata tana mararanta. Wata irin soyayya ce Allah ya jarabce da san yarinya nan. Ni tun da nake a rayuwata ta duniya ban taba ji akwai wata yarinya da Allah ya saka min kaunarta da soyayyarta a cikin zuciyata ba. Wallahi ban taba ji ba.
Ko nan gaba akwai fa mata fa suna ta zawarcin ka.
Haba, ai bari in ga miki wani abu guda ɗaya, soyayya suna ta tara.
Allah.
Wallahi tallahi, saboda abin da yasa ai daɗin an yi min.
Na gane.
An yi min, an so ni din, an duk fa aka ce kusan mutum biyar kai ne na shida kuke soyayya da yarinya, ka ɗauke su ka nan kasa da ƙasa.
Yarinya eh.
To magana ai ta ƙare, ai ka yake su. Ka fita zakka.
To kuma gashi yanzu kai ka sha ƙasa kai ma.
Wal ai ba komai, ai tunda an sha daɗin Allah ya so da nan gaba ma akwai wani daɗin zai zo in Allah ya so da. Da ikon Allah, in Allah ya so yadda.
To Allah ya kawo.
Ke dai ki ci gaba da mana fatan alkhairi, masu sauraron masu ci gaba da mana fatan alkhairi.
Na.
Su rinƙa mana addu'a da fatan alkhairi, insha Allah wannan wahala da aka da muka sha sai ta zama kafara a gare mu.
Har yanzu dai gaskiya dan hajiya.
Ni har yanzu biko nake.
Kana ruwa gaskiya.
Tsindin tsindin wallahi, ba alquran na ruwa.
Kaddara ko ganganci.
Wallahi tsindin tsindin sai dai Allah fito da ni.
To Allah ya fito da mu, mu ma daga nan zamu karkare wannan tattaunawa. Masu sauraron mu, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci, sai a tara kuma a wani makon domin ci gaba da tattaunawa da dan hajiya. Tunda ya ce yana ruwa, kar mu je mu ma mu faɗa ruwa. To gare ku abokanan aiki.